Riba adhafan mudha'afa. Duk da jiya mun ce nan gurin la ta'kulur riba, Allah yana nufin an yi majazin mursal, a majazin mursal ne a balaga. Ai mun san kai tsaye ba Allah yana nufin kada a ci riban ba ne, saboda ai riban an kawo kuɗin riban mai wanda ruwan ta shiga tsakaninka da shi, ba ɗauko kuɗin yake yi ya ce buɗe bakinka in sa ma, a hannunka yake miƙawa sai hannunka ka karɓa. To a nan sai Allah ya ce la ta'kulu riba, sai bai ce la ta'kuzu riba ba, a sai ce la ta'kulu, saboda shi ma hannu idan ya gama aikinsa na karɓa, ƙarshe kuɗin zai koma wa baki. Don haka sai Allah ya yi amfani da bakin kawai, aka yi shakkut kawai, aka yi maganar bakin don a gane cewa bakin shi ne mai aikin. Don duk wanda ka ga yana tara kuɗi, ƙarshen kuɗin shi ne a ci, a yi sutura, a wasu uzurrukan rayuwa, amma kuma ci ɗin ya fi cinye mafi yawa. Takalmi ba kullum ake siya ba, riga ba kullum ake siya ba, wando ba kullum ake siya ba, amma baki ba kullum sai an saka masa. Don haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana cewa kada a ci riba, don a gane cewa cin riba yana da hatsari ma, kamar yadda muka kawo aya yanzu, Allah cewa ya yi duk wanda ba za su daina cin riba ba, to su yi izini, Allah zai fito da makamansa da manzon Allah sai a yaƙi da su. Kun ga illar cin riba kenan. Kuma daga cikin ayyuka na zunubi akwai ayyukan da za su iya kwafe wa mutum imani, a ƙarshe ya iya zama kafiri, wanda malamai sun ce riba tana daga ciki, saba wa iyaye, abubuwan da suke iya wajabta wa mutum shiga wutar jahannama, wanda a ƙarshe mutum zai iya fita daga musulunci saboda dalilin wannan. Riba tana daga ciki, manyan laifuka ne. Bayan wannan, saba wa iyaye yana daga ciki, zaluntar al'umma yana daga ciki. So da samun wani abin mamaki, ita wannan riba da mutane suke cinta, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana duk wanda yake cin riba, in ya zo filin alkiyama, iya cikinsa kaɗai ya ishi ya zama abin kallo, saboda dai a bashi wani sufa wanda duk wanda ya gan shi ya san wannan ya yi wa Allah abin da Allah ya hana. To a nan kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sako ta a tsakiyar gun yaƙi, don dai a gane wai Allah yana magana da musulmai cewa cikar nasararsu, cikar samun ci gabansu, cikar ɗaukakarsu a filin yaƙi shine yadda Larabawan jahiliya suke cin riba, har ma kaga mutum in ya zo ya siyar ma abu ko ka sai abu abunsa, ka ce sai bayan wata 2. Idan ran da wata 2 ya cika ka kawo masa kuɗi, sai ya ce a za ka bani kuɗi na ko ba za ka riƙe ka koma da shi sai ka ƙara mun kuɗi? Kuɗin ruwa ke. Za ka juya da kuɗin, sai daga baya ka ƙara ka dawo da kuɗin. Misali yau 2,000 ne kuɗin, sai ce to za ka biya a taƙubi am turabbi, za ka ƙara ko kuma ne za ka ba da ruba, za ka ƙara kuɗin ruwa, ka riƙe 2,000 ne, amma wata 2 masu zuwa sai in ka tashi zuwa sai ka kawo 3,500 ko 4,000, saboda ai kai ma ka juya kuɗin ko wani abu makamancin haka. To ita wannan riba tana daga cikin manyan-manyan abubuwa masu laifi wanda Allah ya nuna wa sahabban manzon Allah idan har sun nisance ta, to a filin yaƙi ma insha Allah nasara tana hannunsu. In kuma ba su nisance ta ba fa, to su sani za su faɗa ƙasa, ba za su dinga yin nasara ba. Saboda shi dama Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da taimakonsa ga masu bin sani. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna.
Sai ya zama kana ƙoƙari, amma ƙoƙarin ta ina? Dole ya zama abin da Allah yake so shi kake, abin da Allah baya so ka nisanci shi. Wannan cin kuɗin ruwa ke. Shi yasa da yawa za ka ga ɗan kasuwa wani lokaci a zamanin nan, ɗan kasuwa kaga ya kai kololuwa yana ta tara kuɗi, a ƙarshen magana idan bai yi a ɗayan biyu za ka same shi, ko ya mutu cikin kuɗin nan, tunda yana saba Allah yana cin riba, sai ya mutu cikin kuɗin, ƙarshe ko sai ya je ya shiga wuta. Kuma yana cikin rayuwa ɗin sai ka ga Allah ya ƙarar da kuɗin, ma'ana karyewar arziki ta same shi. Idan karyewar arziki ta same shi, sai ka ga ya dawo kaskantacce a cikin mutane. Da shi ke taimako, yanzu shi ke yawo yana miƙa hannu a taimake shi. To sai Allah ya ce in mutane suna buƙatar arzikinsu ya zanna, nasara a komai ta same su in sun fuskanta, Allah ya ce to la ta'kulur riba, kada ku ci kuɗin ruwa. Allah ya ce abu afan mudha'afa. Shi ma nan abu afan mudha'afa a ilimin balaga akwai jinasul ishtiqaq. Mu lura, abu afan mudha'afa, ninki abun ninkawa, ko ga su nan a ninkin ne da sai kuma zai zama abin ninninka su kenan ne. Dama can lokacin da ka bayar ka ɗora wani abu, misali 3,000 ake siyar da zani, sai ka bayar saboda ɗaya wata ka bayar 3,500. Bayan ka bayar da shi 3,500, ran da aka zo aka ce maka ga kuɗinka an kawo, sai ka ce a to a bar kuɗin mana sai wani watan, sai a kawo 4,500, an samu ƙarin ₦1,000. Kun ga wannan shi ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so. Sai Allah ya ce mana wattaqullaha, ko sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma dai ni maganar alal umum, ba iya sahabbai ba, a alal umum dukkan bayan Allah musulmai. Allah ya ce ku ji tsoron Allah cikin barin cin riba da watsi da sha'aninta, la'allakum tuflihuna, insha Allah za ku samu nasara, za ku samu falahi. Kada aflahal mu'minuna, to sai ku zama kun zama masu samun babban rabo. Kun ga anan Allah subhanahu wa ta'ala a yayi nunin kada a ci riba. Can ba cikin suratul Rum Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana wa ma ataytum min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, in ma kana ganin an baka wani abu ne ai kuɗin ya ƙaru, to a wurin Allah bai ƙaru ba, mukaminsa yana nan a nada, kuma darajarsa da aukinsa da albarkarsa iya na da ne. Allah wannan ƙarin ba zai bar albarka. Kuma ga matsala ta gaba, abinda aka ƙara maka, laifin wannan kuɗin zai iya shafar asalin uwar kuɗin da ba na riban ba, sai ya haifar wa asalin uwar kuɗin matsala. Wannan shi ne, wallahu a'lam.
واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
واتقوا النار التي أعدت للكافرين. الله سبحانه وتعالى يتي mana a واتقوا النار nan a al-Imam al-Qurtubi ya ce a واتقوا النار da nan Allah ya ce ku ji tsoron wuta, allati wadda uiddat, aka tanade ta, lil kafiri, daga kafirai. Yace to al kafirina a nan wurin waɗanda Allah da ya ce kasu ci riba suka ce ba za su daina ci ba, su za su ci gaba da tafiya akan yadda tsarin su yake. To Allah ya tanadi wuta gare su. Shi yasa Allah ya kira abin gaba lil kafirina, saboda dai ne wani ka'ida da malamai na shari'a suke cewa, malaman shari'a suna cewa a idan har malami ya ce zai yi abu, jahili ya ce duk abin da malam ya yi shi ma sai ya yi, to a ƙarshe zai iya samun matsala. Suka ce me matsalar da zai samu?
Shine matsalar idan malami yana cin misali shubuha. Shubuha mun san ma'anar shubuha ai, a wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana fa man ittaqa shubuhat faqad istabra'a a lidinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubuhat waqa'a fil haram kama yar'a hawla al-hima. To a nan gurin a malamai suka ce idan har malami yana cin riba, a yana cin shubuha, afwan, wato shubuha ita ce abin da ba halal ba kuma ba haram ba, ita tana tsakani. Sai ka ce kamar ni, kamar misali irin yadda mutane suke yi yanzu da dibino ya fito, lokacin dibino, ɗanyen dibinon nan, in ka zo kana sha'awar cin dibino amma ba ka da kuɗi, kana son ka ci dibino amma ba ka da ko sisi. In ka zo sai ka sami mai dibino ko ka gaisa, ce masa ina son zan sayi dibinon nan amma ban san taste ɗin dibinon ba, da Allah ya za a yi?
No.
Sai ce to ɗauki ɗaya mana. Ba a yi, ana yi, ce ɗauki ɗaya.
No. No.
Idan ka ɗauka in ka ci sai ka ce wannan ba zaƙi sosai. Mun gane ai, ko da zaƙin sai ka ce wannan ba zaƙi sosai.
No. No.
Zai ce ƙara ɗaya.
No.
Idan ka ƙara ƙarawa, ce kai wannan ma ban yi sa'a ba, zai ce to ƙara ƙarawa. Mun gane ai, idan sai ka ci dabino har nawa?
No. No.
Har uku, sai ka ce kai gaba ɗaya dabinon naka haka suke ne, na fasa saya.
Shikenan.
Mun gane ai, in kun lura ai ne dibino shi ya ba da dama a ci dibino, don haka a nan gurin ta fuskar nan halal ne tunda da izininsa aka ci dibino.
Ƙwarai.
Mun gane?
Ƙwarai. No.
Idan kuma an dubo ta nufin zuciyarka, kai kuma ka san ba sayan kake son yi ba, sha'awa ce ta sa za ka ci. To a iya wannan cin naka, kai kuma ka zo ne ka aikata abin da yake haramun.
No.
To amma a nan gurin kai tsaye ba za a ce haramun ba saboda da izinin ne shi, sai a ce sunansa shubuha. Kai ka zo da manufarka ta kana sha'awar ka ci dibino, shi kuma yana tsammanin samun kuɗi ya sa ya ce ba ka ci saboda cinikin yake nema, amma kai a zuciyarka ba ciniki kake son yi ba, ko ba haka ba ne?
No.
Kai manufarka cin dibino ne, shi kuma manufarsa samun kwastoma da zai ba shi kuɗi.
No.
A nan sai ka ci dibino a wannan tsakanin yan uwa. To wannan sunan wannan shubuha. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya ce la ya'lamuha kathirun minan nas.
No.
Manzon Allah da kansa ya ce ita wannan shubuha da yawa daga cikin mutane ba su san ta ba.
Gaskiya ne.
Kenan ne idan ka ga malami yana cin shubuha, shi kuma jahili ya ce shi ma bari ya fada ya dinga cin shubuha, malaman shari'a suka ce to shi jahili a ƙoƙarin cin shubuha irin ta malam zai ci haram bai sani ba. Shi malam ya tsaya a tsakiya yana cin shubuha, shi kuma wannan a ƙoƙarin mai koyi da malam, tunda ba malam ya tambaya ba, malam ya faɗa masa yadda tsarin yake, kawai koyi yake da malam. A wannan lokacin shi ga darasa ai malam wane yana yi, ni ma ni na yi. To a wannan lokaci sai ya fara cikin masifa, shi sai ya dawo yana cin haramun bai sani ba. Malamai suka ce idan malami yana cin haramun, shi kuma jahili ya ce ai malam ma yana yi, shi ma zai ci haramun, ko malam yana aikata haramun, ya ce shi ma malam yana aikata haramun, don haka bari ya aikata haramun ɗin nan. Malamai suka ce shi kuma a ƙarshe zai iya zama kafiri. Mu lura da ma'aunan. Na farko ya ga malam yana yi, shi ma zai shi ko ba malami ba ne, don haka a lokacin zai fara cin haramun. Na biyu, malam yana aikata haramun, sai shi ma ya ce zai dinga aikatawa. Malaman shari'a suka ce zai iya zama kafiri. Suka ce dalili shine shi idan ya zo malam kenan, in malam ya zo yana aikata haramun, yana ji har a gurin Allah cewa na san Allah ka haramta abin nan, ka hana ya Allah, na sani nake yi. Kun ga shi yana ji a zuciyarsa abin da yake kuskure ne, ko ba haka ba ne? Amma shi kuma wannan wanda ba malami ba, idan ya zo zai ma ɗauki haramun.
Cikin nutsuwa kamar daidai take da abin da Allah ya ce a ci, ko haramun din daidai take da abin da Allah ya ce a aikata. To duk wanda ya halatta haramun kuma sunansa kafiri. Kun gani da kun ji gabar da aka zo inda in mutum ya ce gadara samalan yana abu zai iya fita daga musulunci bai sani ba. Wanda kuma dai kun lura har ta fannin zunubi, shi yasa ba a so kwata-kwata malamin da ɗabi'arsa, tarbiyyarsa, mu'amalarsa, yanayin gudanarwarsa bai zama na kirki ba, ba a so ya zama ya tarbiyyanci ɗalibi. Manufa shi ne idan har ya tarbiyyanci ɗalibi a irin wannan tashin da shi malam yake yi da wannan rayuwa tasa da mu'amalarsa da abubuwan da yake, shi ma ɗalibin zai ce zai yi irin nasa. A ƙarshe sai ka ga ɗalibin ga karatu amma bai da mu'amala mai kyau. Sai ka ga ɗalibin ga karatu amma baya aikata abin da Allah ya ce a aikata, baya hannuwa daga abin da Allah ya ce a hannu. Kenan ne ga tarin karatu ya zama kamar salil himari ya hamilu asfar. Ga tarin karatu, in Ƙur'ani ne yanzu nan zai ta zazzago shi, amma kuma ba abin damuwa ba ne ya je ya aikata abin da Allah ya hana. To wannan ba a so idan yana malinta a kai ɗalibi gunsa, dan ɗalibin an shi gadara samala, gadara samala zai ce duk abin da malam ya aikata daidai ne, saboda ya san Allah, bai san malam yana kuskure ba. Ƙarshe shi ma a cikin bin malam sai je ya halaka. Wannan shi ne. To sai Allah subhanahu wa ta'ala yake magana da wanda ba su hannu ba, ya ce wattaqun nara, ku fa ji tsoron wuta, allati wadda uiddat aka tanade ta lil kafirin ga kafirai. Ku ji asali nan ai musulmai ne, sai suka ce ba za su daina ba. Sai Allah yake faɗa musu cewa a ita wannan wuta Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ta ne don waɗanda suke kafirai. To su ma in sun hannu shi kenan, in ba su hannu ba za su je su fada zuwa ga inda Allah ya tanada don kafirai. Wallahu a'lam.
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Wa ati'u Allah wa rasul la'allakum turhamun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa ati'u Allah, ya ce ku bi Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasula, kuma ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, la'allakum turhamuna, la mai yiwuwa ne za ku samu rahama. A nan gurin wa ati'u Allah war rasula da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, malamai suka ce ana maganar wa'incan jama'ar da suka fita filin yaƙi. Allah yana maganar inda Annabi Muhammadu ya ce su tsaya su daina barin gun, don in suna barin gun to su sani fa za a samu matsala. In kuma suna buƙatar samun nasara, suna buƙatar samun rahamar Allah, sai Allah ya ce to sai an yi wannan biyayya ga Allah da manzon Allah. Shi kuma za mu gani kai tsaye in manzon Allah ya ce abu, to kamar yana magana ne da maganar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi yasa za mu ga sau da dama wasu wuraren in Allah ya kawo kansa sai ya kawo manzon Allah, sai Allah ya yi magana da siga ta mufradi ba da siga ta tasmiya ba. Misali ayar Alƙur'ani, wallahu wa rasuluhu ahaqqu, ko ahaqqu. Ai idan a ƙa'ida ne ta nahau, idan an zo aka ce wallahu wa rasuluhu, sai a ce a haƙa, alifu tasmiya, ana nufin su biyu ne. Amma dan Allah ya nuna maka da Allah da manzon Allah abu ɗaya ne, ka daina rabawa, sai Allah ya ce wallahu, kaga Allah, wa rasuluhu, da manzansa, a haƙu, shi ya fi cancanta. Mu gani bai ce su suka fi cancanta ba. Don haka daga ran da ka zo ka ɗau ayar Alƙur'ani ka ga irin wannan dalili na.
Mutum ɗaya ɗin sai ka ja biyu ka ce Allah da manzo su suka fi cancanta, to ya nuna baka iya fassara baka nemi guri ka zanna. Wata rana wani sahabi ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai wani daga cikin mutane sai ya yi wani kuskure, sai shi wannan ya tashi da nufin zai yi magana akan kuskuren da wancan zai yi. A lokacin da ya tashi zai yi magana sai ya ce inna Allaha wa rasulahu, sai ya ce harrama. Sai manzon Allah ya ce bi isal kadibu haza ijlis. Mu gane, ya ce Allah da manzansa sun hana. Kun ga ya kira su su biyu, Allah da manzansa sun hana. Sai manzon Allah ya ce tun da wannan bai iya kuɗi ba ku ce ya zanna. Ai in an kira Allah an kira manzan Allah sai a ce ya hana, dan ka gane ɗaya ne ba ta rabuwa. To a nan gun sai Allah ya ce in an bi manzan Allah shi ke na magana ta ƙare, mutane za su samu rahama. Wallahu a'lam.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
وصارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wasari'u, kamar yadda na karanta a ƙira'a ta Nafi'u kenan, a cewa wasari'u. Wasu daga cikin ƙura kuma sun karanta kamar yadda aka wata lahu ya karanta mana ƙira'ar Warshi, sari'u. Kun gani shi ya cire wawu da ya ce sari'u, ni kuma na ce wasari'u. Wanda suka ce wasari'u kamar yadda na karanta da wawi, ana nufin cewa wannan jumlar an yi akafinta ne akan jumlar baya, cewa ai wannan mahaɗin wancan ne maganar da Allah subhanahu wa ta'ala yake mana wa adi'ullaha war rasul. Tun daga ma gurin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ayoyin yaƙin har zuwa nan, Allah subhanahu wa ta'ala kamar an yi adafi ne, wa sari'u ila maghfiratin, ku gaggawa zuwa ga neman gafara, ma'ana wannan ci gaban wancan ne. Wasu malamai kuma suka ce a kamar yadda malam ya karanta mana sari'u, ai ba ma buƙatar har sai an sa wawi. Dan menene sai an sa wawun? Alhalin maganar duk ɗaya ce, ba buƙatar sai an sa wawu, dukkan abun ɗaya cikin ɗaya ne, ba buƙatar sai an sa wawu. Mun gane ai kenan ne wasu suna ganin abun sai an ɗau wannan jumlar an jingina a ta baya, wasu kuma suna ga a kamar yadda malam ya karanta ba wawun, rashin sa wawun din yana nuna kawai jumlar duka ta maganar ɗaya ce, ba buƙatar sai an yi wani adadi. Wannan shi ne. A ya ce mana wasari'u, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku gaggawa, ku gaggawa ila maghfiratin, zuwa ga neman gafara, min rabbikum, ta Ubangijinku. Sai ce mana wajannatin, wajannatin, da aljanna, a wajannatin kuma da aljannatu, aljanna masu yawa, wajannatin da aljanna. Sai Allah ya ce arduha, faɗin aljanna, as-samawati wal ard, shi faɗin sammai da kasai. Nan gun malaman balaga suka ce ana wannan gun guri ne da yake nuna wani irin tashbihi da malaman balaga suke cewa tashbihul baligh, tashbihul baligh. Saboda ne adatu tashbihi din an cire su. Misali a ce arduha ka ardu samawati, a Allah sai ce kawai arduha, an cire alama ta tashbihin, an cire. Sannan kuma wajihin tashbihin ma an cire. Kenan ne wannan shi ake cewa a balaga a tashbihul bali. To a nan gurin sai Allah ya ce mana wajen natin da aljanna, arduha faɗin aljannar, as-samawati wal ard, shine faɗin samai da kasai. A nan gurin Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana wannan magana cewa faɗin aljanna shine kuma faɗin sammai da ƙasai, yaya Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da wannan? Wasu malaman suka ce ana nufin kowace aljanna ɗaya, saboda ai muna da aljannin da yawa ko? Aljanna akwai jannati adini, akwai jannatin kulli, akwai jannatin ma'awa, akwai jannatin nuzula, aljannin ne da yawa. To suka ce ana nufin kowace aljanna ɗaya daga aljannatun da Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani. Duk da yake akwai saɓani tsakanin adadin aljanna ko? Wasu malaman ma a al-Imam al-Qurtubi ya kawo a wani daga cikin malamai ya ce shi gaba ɗaya ma aljannan guda huɗu ce. Guda huɗu ce. Kun ji abu mamaki ko? Saɓanin yadda kowa ya saba jin an ce aljanna, za a ce aljanna bakwai ce. A shi ya ce guda huɗu ce. Wasu malaman sun ce a aljanna guda bakwai ce. Wasu kuma suka ce aljanna takwas ce. To kuma iyaye ne, Allah ya kai mu cikin su kawai. Wannan shi ko ba lissafin mu tsaya muna ta shan wahala a adadin ba ya nawa ne, a ina suke, ya a'a, mu kawai Allah ya mana dalili mu shiga ciki. To a nan sai ya ce mana kowace faɗin aljanna, kowace aljanna ɗaya faɗinta ya kai faɗin sammai ɗin. Misali saman farko, to kowace aljanna ɗaya ta kai faɗin samman gaba ɗaya da ƙasan. Mun gane wannan maganar malamai na farko kenan. Kenan ne adadin wa'innan sammai ɗin, in aljanna ƙwaya bakwai ce, to adadin sammai da ƙasai ɗin nan sau bakwai shi ne adadin, shi ne faɗin aljanna. Mun gane ai. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, ana nufin a ɗauko sama a ware faɗinta, a jona saman bakwai a jikin saman shida, a jona saman faɗin saman shida a jikin saman biyar, a jona faɗin saman biyar a jikin saman huɗu, a jona faɗin saman huɗu a jikin saman uku, a jona faɗin saman uku a jikin saman biyu, a jona faɗin saman biyu a jikin saman ɗaya. Duka faɗinsu wannan sai a haɗo da faɗin ƙasan farko da zuwa jikin saman nan ta bakwai a jona, a ɗauko faɗin saman a ƙasan shida, ita ma a jona a jikin saman nan ta a ƙasan nan ta bakwai, a ba a jajjona a jajjona haka. Shine faɗin aljanna ɗin da Allah ya sa wa mu'minai alƙawarin zai shigar da su. Wanda shi ne adadin. Mun gane? To kun ga abun mamaki shine faɗin aljanna ɗin ake magana. To amma jama'a, abun mamaki kullum shine idan an ce Allah ya shigar da mu aljanna, duk za mu buɗe baki mu ce amin. Amma da an jima za a ce mutum wani dalili, ko Allah ya sa misali wani a Allah ya sa ka mutu, ko wani dalili ka mutu, sai ka ga mutum yana sa ƙoƙarin ya zazzara ido ko ransa ya ɓaci ka masa fatan mutuwa. To ni jama'a, ana shiga aljannan nan ana duniya ne? Na'am, ana shiga aljanna ana duniya ne? Dole ko wannan gadar sai ka bi ta kanta, ita ce mutuwa. Sai dai za mu shiga irin shiga Shehu Ibrahim Nyass. Kun san Shehu Ibrahim ya ce wa adkhulu jannatin na'imi wa lam amut. Shehu ya ce kai jama'a, wai sai ga ni abun mamaki ina shiga aljanna tun ina duniya. Aka ce a aka maka ya za ka ce ka shiga aljanna kana duniya? Ya ce a ai na je inda Annabi Muhammadu ya ce baina baiti wa mimbari rawdatun min riyadil janna. Manzon Allah ya ce tsakanin gidana da mimbarina wani dausayi ne daga dausayoyin aljanna, ma'ana wani fegi ne daga fegunan aljanna. Shehu ya ce ai duk wanda ya shigo wannan gu to ya ji a ransa kamar ya shigo aljanna. To kun ga a nan sai dai in irin wannan, amma shehun kansa da yake buƙatar shiga aljannar asalin yana ina? Sai da ya bar duniyar jama'a. To dole duk wanda yake buƙatar aljanna sai ya bi ta wannan gadar. Kar ka zo ka ce a kai kana buƙatar ha ka shiga aljanna, amma kuma so kake yi kai ta tsawon kwana. Don na ganin za a daɗe kasa kana duniya ke.
Sai in ka mutu ne za ka je ka shiga, yan uwa. Wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce mana kuma wannan aljannar uiddat, Allah ya tanade ta, lil muttaqina, ga masu tsoronsa. A nan gurin kuma za ku gani, yan uwa, abu mamaki, wani abun burgewa shine can Allah ya yi maganar wuta, sai ya ce uiddat, ita kuma ba lil kafirina, Allah ya tanade ta ita wannan wuta ga kafirai. Ita kuma nan aljanna sai Allah ya ce uiddat liwa, Allah ya ce lil muttaqina. Dan haka in uwa, in kana jin tsoron Allah, wallahi ka ji daɗi, ka huta, ka samu nasara mafi girma a rayuwarka. Dan haka tsoron Allah shine jagoran komai, shine mabuɗi na komai. Yan uwa, mu dinga jin tsoron Allah. Tsoron Allah zai taimake mu mu kai mukamin da ba mu taɓa tsammani ba. Wallahu a'lam.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana a kamar ci gaba, ko da yake wasu malaman sun ce a nan gurin Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗar siffar waɗanda za su shiga ita wannan aljanna da Allah ya ce uiddat lil muttaqina. To kamar ana neman a ya Allah, ina siffar muttaqina, muna nema mu gani dan mu zama cikin muttaqina din. Sai Allah ya fara baka siffar cewa allazina yunfiquna, ga siffar su, sai kowa ya saurara ya kada kunne ya ci, yana daga ciki ne ko yana bayan fage, ƙoƙari ya buɗe ƙofa ya shigo. Wannan shi ake buƙata.
Na'am.
A to kada ana ta maganar Allah ya sa muna daga cikin masu tsoron Allah ko mu ne muttaqina, Allah ya gama jero wannan siffar mu ci ko ɗaya baka ciki, ko ga mutum zai ji ya shiga wani walagigi ke. Dole in kana buƙata, ana buƙatar siffar nan ka samu ɗaya.
Na'am.
Allah ya ce mana allazina yunfiquna, su ne waɗanda suke ciyarwa fisar ra'i, cikin lokacin suna farin ciki da jin daɗi da annashuwa. Malamai suka ce nan ana maganar haɗa walima ne idan hidima ta same ka.
Na'am.
In wani alheri ya same ka, ka shirya walima, ai ranar ba za a ganka kana ɓacin rai ba, ba haka ba? Kowa zai ganka kana dariya, kana murmushi, kana jin daɗi.
Na'am.
Musamman ma a ce misali aure kai, bayan ɗan wani lokaci kuma a ce ka ɗan kira jama'a, bayan duk da yake shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama walimarsa ta saba da irin yadda 'yan uwa yanzu muke yi. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama walimarsa yadda yake yi, manzon Allah har sai bayan amaryar ta tare gida sannan ake tara walimar, kamar gobe ko jibi da tarewar amaryar, sai a zo sai a yi walima. Mu kuma a yanzu ba mu san wa muka auro ba, mai ci kuma wuyan riga ce, mai zaƙin uwa ce, mai zaƙin uba ce, ba mu sani ba. Kawai sai mu tara jama'a muna ta farin ciki. Ka gama farin ciki a filin walima, sai a ji kada kana cewa yar aljanna ce, ka dawo irin na wannan wanda ake magana a lokacin yana neman aure. Aka ce wane ni ina labarin yar aljanna ne yanzu, saboda lokacin yana yawan ba wa abokanansa labari cewa ai wancan yar aljanna ce, lokacin tana gidansa kenan.
Na'am.
Wancan yar aljanna ce, in ta yi waya yar aljanna ta bugu. Da ta je gida ta ci kume wuyan rigarsa ta bashi wahala, aka zo ana tambaya ina yar aljanna, ya ce yanzu ta zama kafura.
Ya salam.
Kun gane ai, ya ce yanzu ta zama kafura.
Subhanallah.
Saboda me? Ya ce yanzu ba za ta shiga aljanna ba. So to kun ga a nan shi lamarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ruwa ko yaushe akwai hikima. Sai ka so tukun ka dan san halayya ka, ka san yanzu yaya za ku zanna a gidan, sai ka fito ka tara jama'a sai kai walima. Yanzu ka san me kake wa walima. Mun gane ai.
Na'am.
Amma wani ba sai ka samu kawai daga an yi auren sai ya tara ya ce an yi walima, sai matsala ta zo ta faru, sai ka ga ya kori matar. Shi.
Kenan an samu damuwa, Allah ya kiyaye. To ita wannan Allah subhanahu wata'ala ya kawo wannan bisar ra'i, mutanen da suke ciyarwa lokacin farin ciki, misali walima ko misali tarurruka ne na ɗan wani alfarma haka, wani alheri ya same ka, misali irin a ka ƙaura gida, duk dai wannan ɗin sunan sa walima, ko misali kaya aure, ranar auren ba ana daddafa abinci a cikin gidaje ba? To irin wannan duk dai wannan sarra'i ne, ai ana cikin jin daɗi da farin ciki aka ciyar da al'umma. Wannan wanda yake ciyarwa a irin wannan gaba, mu gane shi ma sifarsa tana cikin sifar 'yan aljanna.
Na'am.
Kun ji ba? Ina kuke masu cewa kana dinga tara mata ana ba su abinci? Kuna ina? Yi mana, ba kun ce a daina tara mata a gidan biki ana ba su abinci, wasu na cinye abinci, kuna suna cinye wa mutane abinci? Kun ce Annabi bai ce ba ko Allah bai ce ba, to a ina kuke? Ga guri ne. An ce ana buƙatar ranar farin ciki ka ciyar da al'umma abinci, kai kuma ka zo ka ce wai idan ɗanka ya a in matarka ta haihu kwata-kwata kar a yi taron suna, taron suna bai da asali. Ta ya ka farin ciki ne ka samu ƙaruwa? Yan uwa, fissar ra'i kenan. Don haka idan mutum ya ce taron suna bai da asali, sai ku karanta masa wannan, insha Allah ta ishe shi. Wannan shi kun ga a nan gurin sarra'i ne ko bakin ciki ake an yi aihuwa? Idan mutum yana ɓace ma an haifa masa ba, sai dai jin daɗi.
Shakka.
Don haka mu gane, in ka tara mata su ciyar da su kai, to in Allah ya yarda za ka samu lada. Wannan shi sai ta mana kuma watan ra'i, lokacin da abun bacin rai, abun da ba a so ya samu mutum. Muna gani idan an rasu a mutum, za ku ga galibi yan uwansa, danginsa, mutanen unguwa, duk wani wanda yake da hali, sai a dinga girka abinci waɗanda suka zo suna taya su zama a wannan gun na rasuwa din. Za a dinga fito da abinci ana ba su, don shi ɗan adam ba zai zauna da yunwa. To wanda ya zo yake taya ka karɓar gaisuwa, shi ma in ka ci da shi fiddar ra'i ne, saboda lokacin ai ba abin da yake faruwa daɗi kake ji ba, a ka shiga kunci ne, abun ba daɗi. To don haka wannan in ka ciyar da mutum babu matsala. Kun ga kenan ne shi ma in an ɗan zanna ɗin zaman makoki, a ɗan fitowa da mutane ɗan wani da abin taɓawa, shi ma ya samu asali. Don haka in an yi ba laifi ba ne wannan. A sai Allah ya ce mana wal kazimin al ghaiza. In an ce algaizu, menene algaizu din tukunna? In an ce algaizu shi a kamar wani bakin ciki, duk da yake yana ɗan da bambanci, ya so ya zama kamar a shige da algadabu, fushi. To amma shi kuma wannan kamar irin a damuwa, wani bakin ciki da zai taso, shi ba fushi ba ne, bakin ciki haka. Mun gane, misali yanzu za mu ga shi wannan ba a jingina shi ga Allah ko kaɗan, amma shi kuma algadabu ana iya jingina shi ga Allah. To shi wannan algaizi shi ne lokacin misali ka fada cikin wani ɓacin rai, wanda lokacin da ka fada cikin ɓacin ran nan, abin da yake faruwa, kana da damar ka ɗau mataki abin da aka maka, sai ka yi haƙuri, sai ka jure, a sai ya zama ka fasa, baka zartar da abin da zuciyarka take umartar ka da shi ba. Misali, mutum ne ya zo ya ba wani abu da ya fusatar da kai, ya dame ka, to a wannan gabar idan ka ɓata rai, ai za ka iya idan ka fi shi ƙarfi, ko ka mare shi, ko ka kada shi, ko dai misali manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a hadisi ya ce mana laysa lil mu'mini a ya hadisin yake? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa a laysa al ya rasulullah, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa a ba mai ƙarfi ne mai gaggawar ka da mutane ba, laysa shadidu bi sur'ati, innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Kun gane ai, manzon Allah yana magana cewar laysa shadidu bi sur'a.
Duk wanda ka ji ana maganar mai ƙarfi, mai ƙarfi, ba shi ne wanda daga an ɓata man rai zai daga mutum ya buga ba, ba shi ba ne.
Na'am.
A'a, mai ƙarfi allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Mun gane ai, wadda in an mar sai ya ɗan tara zuciyarsa, karki ya abu saurara. Akwai wani bawan Allah da ake ce masa Maimun bin Mihran. Wannan Maimun bin Mihran yana da baiwa. Cikin ikon Allah yana da baiwa, sai ya zama ya yi baki, ya ci kwalliya, ya zanna a cikin jama'a. Da ya ci kwalliyar nan ya zanna, sai baƙin nasa suna zanne da shi. Kawai sai aka ga bayan an dafa abinci a gida, sai a abincin haka da romo da ɗan nama ne haka da romo abinci, sai aka turo ita wannan baiwa ta kawo masa wannan abinci din a shi da bakin nasa. Ta zo dab da inda yake, kawai sai ta ci tuntuɓe. Tana cin tuntuɓe kawai sai ta faɗi. Tana faɗuwa, wannan miyar roman sai ta yafa a jikinsa. Ga ya ci wanka, ga miyar roman ta samu riga. Kun gane ai, kamar a ce ka sha farin kaya, sai miyar roman nan ta same ka kuma a ce ciki da manja manja. Kun gane ai?
Ya aiki ya ciki.
Kun ga an samu matsala ko?
Na'am.
A lokacin ya ɗaga hannu zai balle ta da mari, abinda ta yi gashi ba mu lura, ai ya ga tuntuɓe ta ci, ba da gangan ta yi ba, ya kamata ya yi haƙuri. Amma kun san a lokacin da irin wannan ta samu, tuni za ka ji kawai abin da zuciyarka ta kawo maka kawai ka yi shi ne mafita. Don haka a wannan lokaci ya yi yunkura zai gaure ta da mari, sai ta ce masa, ya sayyidi wal kazimina al gaiza. Dama bai ɓaci. Sai ta ce masa, ya mai gidana, Allah ya ce da masu haɗiye fushi, ni kuma ina roƙonka kai aiki da wannan aya.
Na'am.
Sai ya ce, to, kazamtu gaizi, ya ce na haɗiye fushin nawa.
Na'am.
Eh, na haɗiye fushin nawa, na fasa riƙe mari. Sai ta ce masa, wal afina anin nas, Allah ya ce da masu yafe wa mutane. Sai ce, to, na yafe miki ki, na yafe, na yafe. Har a wurin Allah ransa ne ɓacin da damuwa, shi kenan zunubin da ta yi an yafe mata.
Na'am.
Sai ta ce masa, wallahu yuhibbul muhsinina.
Na'am.
Allah ya ce yana son masu kyautatawa. Sai ce, to, har wannan ayar kika iso har nan gabar? Ya ce, to, a'a, ya ce mata, a atakutuki fillah, ya ce shi kenan, na yanta ki saboda Allah. Izhabi fa anti hurra, ya ce tafi kin zama ɗaya. Shi kenan, daga nan ta sami yanci, li'annahu a ataqaha fillahi.
Na'am.
To a nan kun gani ya yi aiki da dukkan gaba uku: ya haɗiye fushin aya, na biyu ya yafe mata har a gurin Allah ba za a kama ta da zunubi ba, na uku kuma ya ce mata ta tafi ta zama ‘ya'yan ‘yan tata, sai zama ta sami ‘yancin da yanzu da ba ta da shi. To kun ga a nan gurin kai tsaye wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana maganar musubbantu da ciyarwa, musubbantu da ciyarwar gobe muka faɗa ba, ciyarwar ta zama cikin damuwa da kuma yanayin da ake farin ciki. Sannan na biyu, na uku, ya zama ana da haɗiye fushi, amma abin da ya cancanta ka ɗau mataki sai ka ce a'a, shi ke ba ku gane nan ba fa ba zai iya bane, dan akwai haƙurin da in kayi ne to irin da Allah ya isa ne. Kun gane ai, to Allah ya isa saboda ba yadda ya iya da waɗanda suka yi masa haƙuri. Amma in har ya yunkura ya ji zai iya, sai ci ya afuwa, kamar yadda shi wannan Maimun bin Mihran ya yi. Ai kuma yana da damar ya mare ta, sai ya fasa, to ya samu wannan. Sannan ka zama cikin lamuranka a rayuwa kana da afuwa a mutane, wanda idan ba ku manta ba ɗazu abinda muka faɗa a cikin karatun nan shi a gurin a daga cikin zunuban da suke jawowa mutum imaninsa ya zama imani ne wadda ya zama a kamar a Fice a ƙarshe ko kuma ya zama abin da yake wajabtarwa mutum shiga jahannama, akwai zaluntar bayin Allah. Kar ka ce duk abin da aka maka sai ka rama. Kar ka faɗi haka, duk abin da aka min sai na rama. Ana buƙatar rangwame, yan uwa, kuma ana buƙatar ihsani, kyautatawa. Ka dinga kyautatawa mutane. Mun sani kuma kyautatawa nan na daga cikin abin da manzon Allah ya dinga aikatawa waɗanda ba musulmai ba har suka dawo suka shiga musulunci, kamar yadda wani filosofa bature yake cewa, ana ce masa Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi ya ce, wallahi duk masu cewa wai Annabi Muhammadu da takobi ya sa mutane suka musulunta, ko masu cewa Annabi Muhammadu ya tilasta mutane ne su musulunta, ya ce shi da ya karanta tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce a matsayinsa da wanda ba musulmi ba, ya ce sai ya fahimci iya halayyar Annabi Muhammadu ta isa ta saka duk miliyoyin mutane na duniya su musulunta. Iya halayyarsa, yan uwa. To kai, wace halayya kake yi tsakaninka da jama'a? Don haka yau mun tafi gida sai mu yi tadabburi akan halayyar da muke gudanarwa da jama'a. Masu sauraro ta sifika ba sai a yi lissafi: to me nake wa jama'a wanda ba sa jin daɗi? Sai in gyara. Me nake wa jama'a wanda suke jin daɗi? Sai in ci gaba da yi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil.